Ko da matsayin misali matar da kake zama da ita aka ce yau iyayenta suna wuta, wallahi za ka samu shakku a zama za ka samu shakku da ita. Ballantana wanda aka yi duniya da lahira domin sa, a ce wai iyayen shi suna can, wai sannan ka ce wai ba za ka tambaya ba, idan ka tambaya me zai amfanar da kai? La, la. Sabida haka ni wannan hadisi daga yau gaskiya, inna abi wa abaka finnar, wannan hadisi ne kwata-kwata gaskiya tsakani da Allah bana cikin daga hadisin da na ɗauke shi a matsayin hadisi ne sahihi. Matsayata kenan. Ni ban ƙaryata hadisin ba, amma baya cikin hadisi da ya zama sahihin hadisi wanda dole sai ka yarda da shi. Wanda kamar inda wannan mutumin ya fito ƙarara, abin yana bani mamaki ga wannan Abdulaziz Idris Dutsen Tanshin nan. Dan girman Allah ka ji inda ya fito a bidiyon shi, zan saki bidiyon shi a cikin next video na in Allah yadda, wanda ya fito ƙarara yake cewa wai shi idan duk duniya ba su yadda da wannan hadisi ba, duk duniya fa ba su yadda da wannan hadisi ba, shi kaɗai to ya yadda da shi, saboda an ce iyayen manzon Allah ne suke wuta. Dan girman Allah, idan duk duniya ba su yadda ba, shi ya ce shi ya yadda da shi. To ni ko idan duk duniya sun yadda da wannan hadisi, ni gaskiya ban yadda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، ‘Yan uwa masu albarka, ina mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. Bayan sallama, wannan wani kilif ne da na yi niyyar tsokaci akan wani bawan Allah, wanda shi wannan bawan Allah waɗansu 'yan bid'a suke amfani da tsawon gemunsa kawai, abin da aka kalla kenan. Ba malami ba ne, ba ɗalibin ilimi ba ne ba, ba abin da ya haɗa shi da izala ko sunnar manzon Allah, ba ɗanta ba ne, ba kuma a kanta yake tafiya ba. Amma abin da aka yi amfani da shi kawai tsawon gemunsa, bara a nuna wa mutane ai 'yan izalan ma ga abin da yake faruwa. Wannan kuma wani abu ne da yake nuna gudu ya ƙare saura zamiya. Dalili a Ƙur'ani babu, dalili a sunnar Manzon Allah babu, ittifaqi na ahlus sunna na al'umman manzon Allah babu akan wannan mas'ala. Balin ma taron 'yan son zuciya sun ƙare badan bada masu. Ni na yi mamaki ma yadda aka ce yanzu ne ake wannan bayanin. Ni na yanke hukuncin haƙura da tattauna wannan mas'alar, amma sai na ga shi ana amfani da gemunsa kawai, wai ya fito yana cewa yanzu yana da shakka a cikin tafiyar izala tunda sun ce kaza. A wani gurin kuma, domin kilif ɗinsa wajen guda uku na gani, a wani gurin kuma yana cewa ba shegen da ya isa ya fitar da shi daga izala. Na farko, baka san wace ce izala ba, ba wani ne yake shigar da mutane ba, ba wani ne yake fitar da su ba. Aƙidar ka ce take kai ka ciki, kamar yadda aƙidar ka ce take fitar da kai. Yanzu kai tunda ka kama faɗa da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma daman baka san su ba, ban yi mamaki ba. Baka san hadisin ba, ballantana ka san sahha aw lam yasih, baka san wannan zancen ba. Saboda haka cewa wai ba wanda ya isa ya fitar da kai, wannan wani zance ne za ka yi wa waɗanda su ba san mace ce izala ba. Maganar ka kaɗai take nuna ba abin da ya haɗa ka da ita ko ta kusa ko ta nesa. Ba ɗan izala ba ne ba kai, ba kuma ahlus sunna ba ne ba kai, ba abin da ya haɗa ka da ita. Maganar ka take nuna wannan. Izala ba ta da littafi da ake rubuta sunan wani, ba ta da wani manaja da shi yake sa mutane ko ya fitar da su. Wannan magana kaɗai da kai cewa ba wanda ya sai kore ka, wannan ya nuna baka santa ba, ba ɗanta ba ne kai. Maganganunka a wani gurin suna cin karo da juna, kai da kanka kana ƙaryata kanka. A wani gurin sai ka ce shi wannan hadisi kai dai baka ƙaryata shi ba, kai dai baka gaskata shi ba.
A wani gurin kuma sai ka ce in duk duniya sun yarda da wannan hadisin, kai baka yarda da shi ba. Wannan cin karo a cikin magana ka kai kai kadai yana nuna inda ma aka dosa da wannan magana fa kai baka sani ba. Sannan tambayoyi da ka jero har guda biyar, a wani gurin ma sun kai har takwas, inda zaka san na bibiye ka. Wa kake wannan tambayar? Abin tambaya, ita wannan tambayar da kai, wa kake yi wa ita? Ya kamata a ce wanda ya ce iyayen manzon Allah suna wuta, ko wanda ya yanke hukunci iyayen manzon Allah suna wuta, shi za ka yi wa wannan tambaya. Amma ina gaya maka, duk ɗan izalar da ka sani, saboda su waɗanda suka ɗauki maganar ka suka sa a fejin su, sunan ma har da wani riɓanyawa, ‘yan izala, wahabiya, salafiya, duka sunanmu ne, duka sunanmu ne. Mu ne ‘yan wahabiya, mu ne ‘yan izala, kuma mu ne ‘yan salafiya. Amma babu wani ɗan wahabiya ko ɗan izala ko ɗan salafiya wanda ya bigi ƙirji ya kai iyayen annabi wuta, babu shi. Babu wanda ta hukuncinsa ne, ta ra'ayin kansa ne ya kai iyayen manzon Allah wuta, babu shi. In za ka yi tambaya, ko kuma in ka yi tambaya akan wannan babun, to wannan tambayar kana fuskantar da ita zuwa ga wanda ya ce abin da baka so din, zuwa ga wanda ya faɗi abin da baka so din. Tambayar sai dai kai masa, dan mu ba mu muka yanke hukunci ba, ba mu muka faɗa ba. Har Imamu Muslim da ya rawaito hadisi, bal inna ma shi kawai rikoda ne, ya rubuto abin da ya ji daga wajen waɗanda suka ji, daga wajen waɗanda suka ji a wajen manzon Allah. Har shi ba ruwansa da wannan maganar, shi ma ba za ka yi ma magana ba. Saboda haka maganar da ake yi shine, in kai tambaya a nan gurin, to manzon Allah kake yi wa tambayar, dan shi ya faɗi maganar. Mu fa aikin mu kawai aiki da hadisi. Ba wani ɗan izala da zai tsaya ɓata lokacin baka amsa, ya baka amsa ta me amsa? Shi ya faɗi maganar? Ba shi ya faɗa ba, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya faɗa. Yanzu bambancin mu da kai, da annabi ya faɗi maganar, mu mun yadda, kai ka ce baka yadda ba. Shi ne kawai bambancin mu da kai. To tunda magana ce aka faɗa, wa ya faɗe ta? Ma'aikin Allah. Ni na yi imani da ita, domin ba abin da ya daidai da hankali na kaɗai zan yi imani da shi a saƙon manzon Allah ba. Wani abin zai iya yiwa bai daɗi ni ma a zuciyata ba, amma dole in bi, saboda Ubangiji ta'ala ya ce: "Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum." Summa mazala Ubangiji ta'ala yayi adafi akan abin da ya faɗa a baya, yace sannan la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu tasliman. Aikin mu miƙa wuya, miƙawa akan duk abin da manzon Allah ji. Mu laifin mu kaɗai mun bi manzon Allah a cikin abin da ya faɗa. Mu laifin mu kaɗai mun gaskata manzon Allah a cikin abin da ya faɗa. Mu laifin mu kaɗai mun yarda da manzon Allah a cikin abin da ya faɗa. Wannan ne yasa ake wani bonono rufin ɗaki da ɓarawo, a ɗauko wani ƙaton jahili dan an gan shi da gemu, shi wannan shine zai mana raddi. Duk taron malaman nan, su a Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, rantsatsin malamai ne yardaddu a cikin harkar, a cikin tafiyar izala, a cikin tafiyar sunna na ƙasar nan, sun goya muku baya, mun ce ba mu yadda ba. Girma da bunƙasa irin na Profesa Abdullahi Sale Pakistan ya faɗi irin wannan ra'ayin naka, mun ce ba mu yadda ba, domin manzo Allah ya fi mana kowa. Kuma shine za a ebo wani mai gemu, wani da bai san me yake ba, da shi za a yi amfani a nuna cewa wai ga wani dan izala ma ya ce shi ya dawo daga rakiyar tafiyar. Da ya dawo daga rakiyar tafiyar, sai waye dawo ya gaice shi. Saboda haka hujjar ku ta ƙare, dalilin ku ya ƙare. Yanzu an kama bumburutu, a ɗauko wani ƙaton jahili kawai dan an gan shi da gemu. Yanzu shi gemun nasa kawai shine hujja a addini ko shine dalili? Wai har da cewa wani ƙaton ustazu, a ina ya zama ƙaton ustazu? Ƙaton mai gemu dai. Wa kam lihiyatin dalat ala zaqani jahilin wa ma tahtaha illa gabawatu wal jahal. Kar ka ɗauka gemu shine sunna, malam. Me ka karanta na ilimi? Me ka fahimta a saƙon manzon Allah? Wace irin gaskatawa kai manzon Allah? Mutumin da yake ahalin sunna ne har kake cewa wani katon ustazu shine zai ce wannan hadisin ko duk duniya sun yarda da shi, ni ban yarda da shi ba, kuma ka danganta wannan mutumin ga ustazanci, ko ka danganta wannan mutumin da ilimi? Dan kun rasa abin da za ku gaya wa mutane sai gemun wani za a nuna wa mutane. Me kuma gemu? Bari maimaita maka: wa kam lihiyatin dalat ala zaqani jahilin. Da yawa ana samun zabgegen gemu kamar yadda kake faɗa, yayi tsaye carkeke a haɓar jahili. Abin da yake ƙarƙashin gemun ba komai a ciki sai jahilci, sai wauta, sai rashin sanin Allah. Da haka a canja wata dabarar. Wannan mai gemun da kuka nuna ba malami ba ne, kuma bai gamsar da al'umma komai ba a cikin surutun da yake kama kama kawai, maganganun banza da wasu tambayoyi na ba gaira ba dalili. Wa kake wa tambaya? Wa kake so ya baka amsa? Shi yasa ba zan bi ta kan tambayar da ya ko ɗaya ba, dan ba ni na ce abin da yake ƙi ba, ba ni na faɗi abin da bayya so a faɗa ba. Kuma babu ahli sunnan da ya kamata ya ɗau kashin kaji akan wannan harkar, inda ku masu imani ne, inda ku masu adalci ne, domin babu ahli sunnan da ya faɗi maganar da bakinsa. Bal inna ma hadisi ya karanta ya yi aiki da shi, iya zancen kenan. Kuma za mu ɓata da kowa akan mu bi manzon Allah. Za mu yarda kowa ya zage mu akan mu ƙaryata hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi gwara duk gaba ɗayan kuma watsi da ku. Ko ita izalar ce yau ta dawo ta ce ga yanda za mu ce wannan abin ya saɓawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to za mu ƙyale tafiyar gaba ɗayanta, domin an kira mu ne akan mu zo mu bi Allah, mu zo mu bi manzon Allah. Ba zai yi ba rana tsaka kuma a dawo a ce mu kaucewa manzon Allah kuma mu amince. Wallahi ba zai yi ba. Muna nan a bayan hadisin manzon Allah, muna nan akan abin da manzon Allah ya faɗa. Duk tambayar da kake yi, wani laifi iyayen annabin suka yi? Wani annabi aka turo musu suka ƙaryata shi? Ya aka yi, ya aka yi? Duka wannan manzon Allah bai san da wannan tambayar bai faɗi wacce maganar. Baka da amsar da zaka ji a wajen wani. Bal inna ma manzon Allah ne ya faɗi zancen. Ka yadda, in ta al'amur. Baka yadda ba, ka je can kai haukanka. Wassalamu alaikum warahmatullahi.